Kai tsaye abin da ke faruwa kenan yanzu a kotu, inda ake ta ganin wato wakilai na jam'iyya, musamman ma jam'iyyar APC da jam'iyyar wato NNPP da ke Kano. Wannan dai shari'a za a yanke hukuncin ta ne a yau. A yau kowane ɓangare zai san matsayarsa, kama daga jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC dai ita ce aka kai ƙara kotun ƙoli bayan ta samu nasara a kotun wato appeal da ke Kano. Wannan dai dambarwa ta samo asali ne tun bayan da aka nuna rashin amincewa da zaɓen da aka yi na Abba Kabir Yusuf a Kano. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa aka ɗauko wannan mataki na cewar ba a amince da wannan shari'a da aka gabatar ba. Tuni dai jam'iyyar NNPP ta ƙalubalanci shari'ar da aka yi a Kano, inda take mai cewa wannan kwata-kwata wannan shari'a ba ta gamsu da ita ba, kuma sannan ba ta karɓe ta hannu biyu ba. Shi yasa da dalilin da yasa kenan ta je kotun ƙoli domin a ɗaukan mata, wato a biya mata kadinta, a bi mata kadinta. Tana mai cewa ire-iren irin waɗannan abubuwa da ke faruwa, musamman ma a wannan kotu da ta yanke hukunci, babu abin da suka gamsu da shi ko suka fahimce shi, domin kuwa kotun akwai kuskure a shari'ar da hukuncin da ta yanke. Shi yasa suka ƙalubalanci wannan shari'a kai tsaye, inda suka je suka garzaya kotun ƙoli domin a yanke masu hukuncin da suke ganin ya dace. Tuni dai Abba Kabir Yusuf ya yi magana akan cewa kotun ƙoli ita ce za ta yi masa adalci kamar yadda yake magana. To amma sai dai a yau ne za a tabbatar da adalcin da yake faɗa a bakinsa, domin kuwa wannan shari'a mace ce da ciki, ba a san abin da za a haifar ba in dai ba zuwa aka yi aka yi mata scanning ba. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo a wannan shari'a. Abin jira a gani musamman ma a wannan lokaci shine shin wannan shari'ar ya za ta kaya, domin Abba da Kabir Nasiru Gawuna kowanne ɓangare na ganin cewa shine zai yi babban nasara a wannan shari'a. Sai dai kuma ana ganin cewa wannan shari'a idan har ta tafi a haka, to Nasiru Yusuf Gawuna ka iya samun nasara idan aka yi duba da irin abubuwan da suka faru a shari'un baya, inda aka tabbatar da cewa ba a taɓa yin shari'a mutum ya samu wato nasara a kotun tribunal ba, sannan kuma ya samu nasara a Court of Appeal, sannan kuma a ce kotun ƙoli, wato kotun daga kai sai Allah ya isa, kamar yadda Malam Bahaushe ke mata iƙirari. Ana dai ganin cewa idan har ya tabbata cewa wato Nasiru Yusuf Gawuna ya samu wannan nasara biyu, musamman ma a tribunal da kotun wato kotun of appeal, to ba lallai ba ne a ce ya samu rashin nasara a kotun ƙoli. Abin dai jira a gani musamman ma a wannan shari'a, ana ganin cewa dai Nasiru Yusuf Gawuna ko Abba Kabir Yusuf, dole yau sai an fitar da mutum ɗaya wanda ya yi nasara kuma wanda zai zama halattaccen gwamna a Kano. Abin dai jira a gani shine musamman ma a yanzu, shin ko Nasiru Yusuf Gawuna ko Abba Kabir Yusuf ita ce kotun ƙoli za ta ba? Yanzu dai duk wanda kotun ƙoli ta ɗauka ta ba, to maganar rigima ta ƙare, sai dai kuma ya ɗauki dangana ko kuma ya tarbi shekaru wato nan da 2027 shine dai wanda ake ganin cewa mutum ka iya hitowa takara har ya samu nasarar da zai iya ganin cewa ya kori irin wannan takaddama da ke faruwa. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Za kuma mu ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa musamman ma a wannan shari'a. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu a koda yaushe. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri.